To mai sauraro, ana wata ga wata, duba da yadda Mai Nasara ya yanke jiki duk da cewa ya faɗi a cikin shirin fim na Labarina, kamar yadda Maryam ta nuna bata yarda da shi ba. Duk da cewa dai mahaifiyarta ta nuna da cewa abin ya mata zafi, duba da yadda aka mata bayani Maryam ce sila, ya kai da hatta ma da Maryam, Maryam kuma tana kuka tana ba wa mahaifiyarta haƙuri. To amma a gaskiya dai abin ya yi matukan ba mu mutane mamaki, ko kuma in ce ma duniya ma gaba ɗaya, yadda hatta mare ta a lokaci guda. To a gaskiya dai Mai Nasara yana cikin cakwakiya, duba da dai har yanzu dai bai fita ba, kamar yadda Jamila take haɗa wasu wani target kuma ake haɗa target da ita, duba da yadda za ga bayan Mai Nasara domin a kashe shi. To a gaskiya dai duk da cewa Mai Nasara ya yi musu wani abubuwan da ya kamata a ce ta riga ta hakura da wannan kudirin nata, amma dai kamar an sake sokolo ta ne. Duba da yadda ita babban burinta Lawan ya bata dama domin ita ma ta bi su zuwa Abuja. Amma duk da cewa Lawan ya nuna da cewa shi gaskiya bai yadda ba, yana buƙatar da su zauna tukunna. Amma ita dai ta nuna da cewa gaskiya ina dole shi ta tafi Abuja nan. To hakan ya kai da Lawan ya rasa ya zai yi. Kaka kuwa tabbas Mai Nasara yana cikin babban cakwakiya, duba da ga cikin matsalar da yake ciki, kuma ga wani target da ake sake shirya mishi a gaba domin a gaba yayansa. To a gaskiya dai Jamila har yanzu dai ta nuna da cewa ita bata yi nadama ba, duba da yadda take kan haɗe-haɗe yadda za a yi a kashe Mai Nasara. Jamila dai a gaskiya dai bayani ta fita dai kamar Baba Ɗan Audu ne, duba da yadda ita son kuɗin ta ma ya gama duk wanda yake cikin shirin fim na Labari nan, tunda da ita ake iya haɗa kwangila da mu a kashe mutum. Don haka mai sauraro, don Allah za mu so da ku saya ku danna mana subscriber kana da alamar kararrawa kamar haka, inda wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Don haka muna godiya mai sauraro, kamar yadda kuke ba mu haɗin kai a koda yaushe da zarar mun ɗaura, kuma kuke danna mana subscriber kana da alamar kararrawa kamar haka. Kamar yadda fitaccen darakta Aminu Saira kuma ke kan godiya duk da kuke bibiyan tashar nan mai suna Saira Movie. Mun gode.